لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka wanda suke bibiyan mu ta wannan kafa mai albarka mai suna Salaha Media TV, inda muke kawo al'umma shirye-shirye masu faɗakarwa da kuma ilmantarwa. A yau za mu yi magana ne akan halaye da kuma rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin samun tsira, dole ne mutum ya kasance yana da aƙida sahihiya da biyayya ga umarnin Allah da manzonsa, da bibiyan kyawawan halayen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke ƙunshe cikin littafin Allah da hadisan manzonsa, da kuma wasiyarsa tsarkaka. Don haka babu wanda ya fi dacewa da a yi nuni da kyawawan halayensa domin a yi koyi da shi kamar wannan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Ba mu taɓa samu a tarihi wani mutum mai kamala kamar irin wannan fiyayyen halitta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Irin ɗaukakar da yake da ita a gurin Allah, babu wani ɗan adam da ya taka sawunsa balle ya hango ƙurarsa. Sai ga shi ba a taɓa samun wani mutum mai ƙasƙan da kai gurin mu'amala da mutane ba irin wannan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'ani mai girma ya kasance yana jinjina Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda irin sassaucinsa da kuma taushin halinsa gurin mu'amala da mutane. Riƙon amanar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amanarsa da riƙon amanarsa ta kasance hatta a zamanin jahiliyya suna kiransa da suna Al'amin. Mutumin ya kasance yana da abinsa mai matuƙar muhimmanci, yakan ɗauko ya kawo mai ajiya ba tare da ya ji komai ba, domin ya san a duk lokacin da ya buƙaci ajiyarsa za ta dawo hannunsa. Haƙurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin haƙurinsa ya kai matsayin da wasu ba za su iya tsayawa su ji ba, to amma a gurinsa hakan ba komai ba ne, yakan iya tsayawa ya saurari damuwarsu. A wani waje kace-nace ya taɓa haɗa su da Abu Jahal, inda Abu Jahal ya faɗi maganganu na ɓatanci ga wannan fiyayyen halitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma sai wannan mai haƙurin bai nuna damuwarsa ba, sai ya nuna juriyarsa da haƙurinsa akan haka. Ganin haka sai wani mutum ya tafi zuwa gurin Abu Jahal ya faɗa masa ga abin da ya faru. Ganin haka sai wani mutum ya tafi zuwa gurin Sayyidina Hamza ya faɗa masa ga abin da Abu Jahal ya aikata. Cikin fushi da nuna damuwa, Sayyidina Hamza ya tafi zuwa gurin Abu Jahal ya mai duka har sai da ya fasa mai kai. A cikin wannan yanayi na fushi ya tafi zuwa gurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi kalmar Musulunci. Gaskiyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum ne mai gaskiya. A lokacin jahiliyya ya kasance yana tafiya ƙasashen Sham da Yemen, yakan kasance cikin ayari na ‘yan kasuwa. Ɗaya daga cikin abokan kasuwancinsa ya kasance yakan ce mai shi ya kasance mafi kyawun abokin kasuwanci, bai kasance mai girman kai ko kuma taurin kai ba, bai kasance mai musu da tada jijiyoyin wuya ba, bai kasance mai mummunar mu'amala da masu sayen kayansa ba, bai kasance mai sayar musu da kaya da tsada ba. Haka nan mutum ne wanda baya faɗin ƙarya, mutum ne mai gaskiya. Son jama'ar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu'amalarsa da mutane mu'amala ce mai kyau. A koda yaushe ya kasance mai murmushi da sakin fuska a lokacin da yake cikin jama'a. Sai dai idan ya kasance idan yana shi ɗaya ne yake nuna damuwarsa akan abubuwan da ya dame sa, amma baya nuna damuwarsa a cikin mutane. Ya kasance mai yawan murmushi da yaɗa sallama a tsakanin mutane. Ya kasance mai son yara, yana musu magana da tattaushan harshe. Ya kasance kuma mai kyakkyawan mu'amala da raunanan mutane. Ibadar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibadarsa ta kasance wata irin ibada ce wacce sakamakon gurin tsayawa gurin sallah har ƙafafunsa sukan kumbura. Ya kasance yakan gudanar da wani ɓangare na darensa a farke, yana mai ibada da kuma addu'o'i a gurin Allah. Ya kasance mai ƙasƙantar da kai da kuma neman taimakon Ubangiji. Sahabbansa sukan ce mai, ya Rasulallah, kai ɗin nan da aka riga da aka gafarta maka zunubanka na abin da ya gabata da ma abin da aka jinkirta kake irin wannan ibadu? Sai ya ce musu, to shin me yasa ba zan zamto bawa mai godiya da irin waɗannan ni'imomi da Allah ya min ba? Daga ƙarshe, mu kasance masu koyi da kyawawan halayen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Irin yafiya, rufe ido, kame harshe, rashin ha'inci, nisantar sata, nisantar faɗin munanan maganganu a kan wasu. Matuƙar dai aka rasa waɗannan ababe masu matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, to kuwa al'umman za ta kai ƙolin cigaba wacce ba za a iya jure mata ba nan gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.